Assalamu alaikum, sunana Adamu Rabiu, shugaban kwamiti na gyaran makabarta Nigelec Central.
Sunana Shaibu Bala Kokari. Mataimakin shugaban kwamiti na wannan aiki na makabarta ta Nigelec Central.
To alhamdulillah, muna ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da muka fara wannan aiki yau tsawon kwana 3 muka yi wannan aiki. Kuma insha Allah muna ci gaba da wannan aiki tunda da akwai damuna, ciyawa ba karewa ta ba, kowane lokaci insha Allah ana ruwa ciyawa na ƙara hituwa. Kowace Asabar da Lahadi da Alhamis muna aiki a wannan makabarta ta Nigelec Central.
Mutane wanda suka ga wannan sanarwa da muka yi gaba ɗaya, wallahi alhamdulillah mutane da yawa sun karɓi kira. Tunda kuna ji kamar yadda shugaba ya ce, akwai wa'anda kenan suna son aikin amma ba su da dama saboda ba su cikin garin Maraɗi. Kenan ƙalubalenmu da waɗanda ke cikin garin Maraɗi, kenan muna kallon wanda ke waje ma suna aikowa da wani abu. Kenan mu da Allah bai hore mu abin da za mu zawa, abin da za mu aikowa ba a yi wannan aikin. Kenan mu taso mu sa ƙarhin mu kamar yadda muka yi an ce anfusukum, kenan da ƙarhin mu ne mu zo mu da kanmu mu zo mu samu wannan lada, saboda Allah ne ke biya, ba wani ba, ba dan wani zakai ba ko dan kowa ba. Aiki ne na Allah, aiki ne, makwanci ne a muke gyara na al'umma nan Nigelec Central. Nan Nigelec Central aiki ne wanda in muka lura ga yanan yawa gare shi.
Muna godiya ga al'umma sun ba mu haɗin kai sosai, bayan Allah sun taimaka mana da abincin da dukiyarsu. Mun samu taimako har daga ƙasar waje ba cikin gida ba. Akwai yan uwa wanda suke da ƙasar waje, mun samu wata baiwa Allah da ƙasar Makka ta ba mu taimakon jika 20. Daga nan cikin gara Maraɗi Allah tso wata baiwa Allah ta ba mu jika 30. Kuma wani bawan Allah daga Abuja ya aiko mana jika 10. Daga nan cikin gari wani bawan Allah ya ba mu jika 5, kuma wani ya ba mu jika 5. Akwai mai jika 2, akwai kuma mai jika 2 shi ma insha Allah. Kuma wasu bayan Allah sun taimako mana da abin sha da ruwa har da madara da dage, wani bawan Allah ya ba mu. Kuma akwai wani bawan Allah wancan satin rana Asabar ya kawo mana abinci, kuma yau ma kuma ya sake kawo mana abinci. Babu abin da za mu ci wannan ba Allah, sai dai mu yi godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya sa su gidan aljanna dalilin wannan aiki da suka yi. Saboda aiki ne na kowa, a matsayinka na musulmi duk tsiyarka sai ka zo wannan waje. Wata ran mu ne nan, kenan ya kamata mu zo mu yi wannan aiki mu da kanmu yan uwa musulmi, mu taimaka ma mutanen yan uwa wanda ke nan ƙasa. Cikin taimakon Allah aikin nan na kwana 3, ka diba ayyukan da muka yi. Mun hawo aiki tun daga nan, yanzu ka sai dai ka tsinka can inda muka aikin. Akwai inda in ka shiga da hauko ba ma za a ganin ka ba, amma cikin taimakon Allah da an rarrage shi, ka tsinka ka ga ayyukan da aka yi.
Sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Kenan in muka tara mun ga aikin da muke ganin in muna yin wata guda sai muga cikin sati 2 mun ƙare shi da yarda Allah. Muna kiran matasa maza da mata da wannan zaman da muke, mu zo mu samu awa guda cikin wannan wuri na Nigelec Central, makabarta ta Nigelec Central, mu samu kenan mu ayyukan nan mu samu mu kare su cikin ikon Allah.
A ƙara jan hankalin al'umma mata da ƙananan yara, ku taso ku zo ku kama wannan aiki. Kuma wanda Allah Ubangiji bai ba ikon zuwa ba, saƙon shi ya zo. Kuma ya kamata haƙƙi ne ga dukkan musulmi wanda ya ga wannan sanarwar ya yaɗa. Kamar yaɗa da kuka yi ta hauko ita ta kawo al'umma suka karɓi wannan kira. Kuma muna fatan yanzu ma ku yaɗa gabaki ɗaya al'umma su ga wannan kira. Insha Allah duk mai wani taimakon shi da abinci da ruwa da wani abubuwa dai na amfani muna buƙata insha Allah.